Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Dr. Shazim. Shazim kuwa kayan shi da ke kan tebul ɗin shi ya shiga tattarawa yana zubawa cikin briefcase ɗin shi, yana ce ma Nures, "Tashi to, time ɗin sallah yayi." "Okay kawai," Nures ya ce haɗi da miƙewa. Amsar briefcase ɗin yayi daga hannun Shazim, ficewa suka yi daga ofis ɗin suka nufi masallaci. Ko da aka gama sallah Abnur suka wuce, suna shiga a compound ɗin hospital ɗin suka ci karo da Majid wanda dawowarsa kenan daga sallah la'asar. Hango sabuwar mota ne ya sa shi tunanin ko Shazim ne. Tsayawa ya yi sai da Shazim ya gama daidaita parking sannan suka fito shi da Nures. Ƙarasowa Majid ya yi wurinsu. Gaisawa suka yi, Majid na faɗin, "Nures kenan, ɗan gidan yayansa. Ai dama karatun doctor ka yi, ka gani kullum kuna tare, duk da ma yanzu haka ne." Ɗan sosa kai Nures ya yi yana kallon Shazim, can kuma sai ya maida kallon shi wurin Majid yana faɗin, "Wallahi kuwa ya Majid, abin da na so kenan amma yaya ya ƙi yadda." Shazim ne ya ce, "To Farot, za ku fara naku surutun ko? To ni kun ga tafiyata." Ya faɗa yana nufar entrance ɗin hospital ɗin. Bin bayansa suka yi suna ci gaba da hirar har suka iso ofis ɗin Shazim. Sun ɗan jima a Abnur don sosai Shazim ya duba patient a nan sai da suka yi sallar magariba da isha sannan suka nufi gida. Ko da suka isa gida, gaishe da Ammi kawai Shazim ya yi ya nufi part ɗinsa domin ba ƙaramin gajiya ya yi ba. Dinner ɗinsa ma sai dai Fatima ta kawo masa nan part ɗinsa. Wanka ya yi ya shirya cikin kayan bacci white colour. Falo ya dawo, akan center table ya samu dinner ɗinsa da Fatima ta kawo masa. Serving ɗin kansa ya shiga yi, yana kammala dinner ya wuce bedroom ɗinsa. Toilet ya wuce, bai fi 5 minutes ba ya fito jikinsa da danshin ruwa alama alwala yayi da brush. Wurin wardrobe ya nufa ya fito da sallaya, shimfiɗawa ya yi, shafa'i da wuturi ya yi, ya ɗan jima yana addu'a sannan ya tashi ya nufi bed ɗinsa ya kashe ƙwai ya kunna bedside lamp ya kwanta. A kwana a tashi babu wuya wurin Ubangiji har an cinye sati da wasu 'yan kwanaki da maganar tafiyarsu Shazim Abuja. Kullum da kalar excuse ɗin da zai ba Ammi. Har dai suka yi wannan kwanakin ba su tafi ba. A gefe kuma Inna ta addabi Ammi, kullum cikin kira take akan me yasa ba su zo ba har yanzu, sai dai Ammi ta bata haƙuri. Yau ma tun da sassafe ta kira ta, tun da Ammi ta ga kiran Inna sai da gabanta ya faɗi, ta san da ta ce mata ba yau ba za ta rufe ta da cin mutunci ne. Haka nan ta ɗaga wayar, kamar yadda Ammi ta yi zargi hakan ce ta faru, don sosai Inna ta ci wa Ammi mutunci son ranta. Baiwar Allah Ammi har da kukanta. Tashi ta yi daga bakin gado da take zaune ta nufi part ɗin Shazim. Bata same shi a falon ba, haka ne ya sa ta nufar bedroom ɗinsa ta yi knocking. Buɗe ƙofar yayi, sanye yake crop suit, da alama ma ya gama shirin tafiya hospital. Ganin Ammi tsaye bakin ƙofar bedroom ɗinsa ya sa shi mamakin ko lafiya ta zo da kanta maimakon ta sa Fatima ko Nures ya kira shi. Gaishe da ita yayi, amsa mishi ta yi da lafiya. Daga yanayin da ta amsa mishi ya san cewa gaskiya ba lafiya, domin tun da yake da Ammi bai taɓa ganin ta cikin irin wannan yanayin da ya ganta ciki yanzu ba. Kafin ya sake cewa wani abu ya ji ta ce, "Wai ni kan Shazim, yaushe ka zama mara jin magana ne? Wai har a ce ni zan saka ka abu amma ka fi ƙarfin ka yi abu da nake so ko?" Kallon Ammi ya yi da mamakin jin abin da ta ce, don shi a iya sanin shi bai san me take nufi ba, don shi har ga Allah ya manta sun yi wata magana ta zuwa Abuja. "Ammi, don Allah ki yi haƙuri, wallahi ban san akan me kike magana ba." Wani irin kallo Ammi ta bi shi da shi tana cewa, "Wato saboda ka gama raina ni shi yasa ka manta da maganar da muka yi da kai ko? Wai ni kan Shazim wani irin yaro ne kai, maganar zuwa Abuja ce ka manta saboda ka raina mutane ko?" Sai yanzu ya ma tuna da wata maganar tafiya, don shi duk a tunanin shi Ammi ta bar maganar ganin ta kwana biyu bata sake yi mishi maganar ba. "Dan Allah Ammi ki daina cewa haka, ta yaya zan raina ki? Dan Allah ki yi haƙuri, wallahi yanayin aiki ne." Bai ƙarasa faɗar maganar da zai faɗa ba Ammi ta dakatar da shi ta hanyar ɗaga mishi hannu tana cewa, "Dakata min, bana son jin wani excuse naka, umarni nake baka ba shawara ba, ka shirya gobe tun da safe ku tafi." Cikin rashin jin daɗin hukuncin da ta yanke ya ce, "Dan Allah Ammi ki yi haƙuri sai jibi." Tsawa Ammi ta daka mishi tana faɗin, "Wallahi ka ji na rantse gobe za ku tafi in dai na isa da kai. Sannan kamar yadda su Fatima za su yi sati 2 kai ma sai ka yi shi, in kuma ban isa ba za ka iya yin duk yadda ka ga dama." Tana gama faɗar haka ta juya ta fice daga part ɗin. Komawa Shazim ya yi cikin bedroom ɗin shi ya zauna bakin gado yana dafe kansa don har ga Allah baya son tafiyar nan, gashi Ammi ta yi fushi. Ba shi da wani zaɓi banda gobe su shirya su tafi.
Ko hakan zai sa ta sauko daga fushin da ta yi da shi. Ammi na fita daga part ɗin, main falo ta nufa. Nures da Fatima ta samu kan dining suna breakfast. Gaishe da ita suka yi. Amsa musu ta yi tana tambayar su, kun shirya kayan ku da na ce ku shirya? Fatima ta ce, eh Ammi, saura kaɗan in gama shiryawa. Yawale nake jira ya kawo kayan guga sai na gama. Ammi ta ce okay, an jima zai kawo. Da ya kawo ki shirya su yau da to, Fatima ta amsa. Mai da kallonta ta yi kan Nures tana faɗin, kaifa ka shirya naka? A'a Ammi, wai ba an fasa tafiyar ba? Kallon shi kawai Ammi ta yi bata ce komai ba. Wallahi ni Ammi da kin haƙura da maganar tafiyar nan. Dan ni wallahi ba na son zuwa ko dan saboda wannan tsohuwar ta yi ta zagin mutum bayan ba wani abu mutum ya yi mata ba. Tana faɗin wai dama ba son ta kike ba, shi yasa mu ma ba mu son ta. Wai da Papa na raye ba mu isa mu yi nesa da ita ba. Katse shi Ammi ta yi ta hanyar ɗaga mishi hannu tana cewa ya isa haka, kar in ƙara jin ka ce wani abu in ba so kake yanzun nan ranka ya ɓaci ba. Shiru Nurez ya yi ganin kamar ran Ammi ya ɓaci. Shazim ne ya sauko daga part ɗinsa ya nufo main falon, fuskar shi cike da damuwa. Zuwa ya yi wurin Ammi ya durƙusa gabanta yana faɗin, dan Allah Ammi ki yi haƙuri. Kau da kai ta yi kamar ma ba ta son ganin shi. Ta yi banza da shi, haƙuri ya shiga bata amma ko ta ɗaga kai ta kalle shi. Tashi ya yi daga durƙusan da ya yi yana faɗin, dan Allah ki yi haƙuri na wuce ofis ko yanzu. Bata ɗaga kai ta kalle shi ba. Nurais ne ya ce yaya ba za ka yi breakfast ba? Ganin Shazim ɗin ya nufi hanyar fita ba tare da ya kalli dining ɗin ba. Na ƙoshi shine kawai abin da ya ce wa Nurais ɗin. Ficewa ya yi daga falon, ko da ya shiga motar shi ya daɗe bai tada motar ba. Gaba ɗaya baya jin daɗin fushin da Ammi ta ɗauka da shi. Sai da ya kusan minti 15 a motar bai tafi ba sannan ya yi mata key ya bar gidan. Ko gaisuwar da mai gadi ke yi mishi ma da Iliya bai amsa ba. Ɗaga musu hannu kawai ya fice. A falon kuwa Nures ne ya taso daga kan dining ya dawo kan sofa kusa da Ammi yana faɗin, Ammi wai me ke faruwa? Na ga kamar kina fushi da yaya, lafiya? Amsa Ammi ta bashi da ba komai. Tafiya ce bai so kuma dole sai kun yi ta. Nures ya ce don Allah Ammi ki janye maganar tafiyar nan, ni ban san me yasa kike son sai mun yi wannan tafiyar ba, kin san halin inna ba wani son mu take yi ba, ke ma kin sani. Su uncle ne kawai suka damu fa da rayuwar mu lokacin da muke buƙatar kulawar su. Ammi ta ce ya isa haka, dama kai da Shazim na lura halin ku ɗaya. To tafiya ce sai kun yi ta gobe ma ba wai jibi ba, kun ji na faɗa muku. Ammi gobe fa kika ce? Ƙwarai kuwa gobe na ce, idan kuma ban isa ba sai in ji. Nures ya ce kin isa Ammi, Allah ya huci zuciyarki, insha Allah ba za mu sake cewa komai ba game da wannan tafiyar. Yanzu za mu fara shirya kayan mu, goben za mu tafi insha Allah. Ammi ta ce dama dai ya fiye muku. Ta faɗa haɗi da tashi ta nufi bedroom ɗinta. Da idanu kawai suka bi ta sai da suka ga shigewarta ɗaki sannan suka kalli juna. Nures ne ya ce ni fa gani nake kamar akwai abin da ke damun Ammi. Yadda ta yi fushi akan tafiyar nan abin ya yi yawa, kawai dai tana ɓoye mana ne, amma alamu suna nuni da cewa tana cikin damuwa 'yan kwanakin nan, kuma na san da sa hannun inna. Ɗan nisawa Fatima ce tana cewa na daɗe da lura da hakan ya Nur, amma kuma na tambaye ta ba sau ɗaya ba sau biyu ba tana ce min wai ba komai. Abin da kawai ya kamata shine mu shirya kawai goben mu tafi. Maybe za ta huce don na ga ta yi fushi sosai. Haka ne Fatima, amma kin san yaya baya son tafiyar nan. Fatima ta ce amma dole ya yi yaya Nur. Tunda Ammi ta nuna ɓacin ranta na san ko don hakan dole ya tafi. Nures ya ce haka ne, dan ban san me ya haɗa su ba na ga tana fushi da shi kuma daga part ɗinsa take. Ina tunanin ta yi mashi maganar tafiyar ne ya nuna ba zai je ba. Nures ya ce to ƙila. Ni ma yanzu tashi zan yi na je na shirya kayana don wallahi na san ta waiwaye mu ba za mu ji daɗi ba yadda ta yi fushin nan. Dama ni ya Nur tunda ta yi magana na shirya kayana, gashi nan ba a yi tafiyar ba ne yasa na saka wasu daga cikin kayan da za ni walimar school ɗinmu. Ke daman murna kike da wannan tafiyar. Murmushi Fatima ta yi tana faɗin ina son zuwa na ga Sa'ada da Anti Khairiyya ne kawai. Nures ya ce za kuma ki haɗu da Inna Guya Baba. Dariya Fatima ta kwashe da ita. Tashi yayi yana faɗin bari ni ma na tashi na kammala shirya nawa kayan tunda ba inda zani. Ya faɗa haɗi da tashi ya nufi part ɗin shi. Tashi ita ma Fatima ta yi ta nufi nata bedroom ɗin. Shazim zaune yake a ofis ɗin shi ya barbaza takardu kan tebul ɗin shi. Zuba musu idanu kawai yayi yana kallon da alama hankalin shi baya kansu. Ya yi zurfi cikin tunani ya ji ana knocking. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ba da izinin shigowa. Hidaya ce ta shigo hannunta ɗauke da files. Gaishe da shi ta yi, hannun shi kawai ya ɗaga mata. Ganin hakan ne ya sa Hidaya fahimtar yau baya son magana. Don haka kawai ta matsa kusa da tebul ɗin ta ajiye mishi files. Ɗago da kanshi ya yi yana kallon ta, fahimtar me yake nufi ne ya sa ta cewa dama files ɗin patient ne da ke waje. Sai yanzu ya buɗe baki ya ce kwashe su ki kai ma Dr. Kabir, ba zan samu damar duba kowane patient ba yau.
Daga yanayin yadda yake maganar zaka san cewa baya jin daɗi. "Dakta, baka jin daɗi ne?" Hidaya ta tambaye shi. Kai kawai ya ɗaga mata. Ɗaukar files ɗin ta yi ta fice. Direct office ɗin Dr. Kabir ta nufa. Knocking ta yi aka bata izinin shiga. Shiga ta yi bakinta ɗauke da sallama. Zaune ta same shi yana aiki a laptop. "Good morning, sir," Hidaya ta faɗa. Ɗago da kanshi yayi yana amsa mata gaisuwar da ta yi yana kallon files ɗin da ke hannunta. "Lafiya dai ko Hidaya, ina za ki kai wannan files ɗin?" Amsa ta bashi da "Dr. Shazim ne ya ce na kawo maka, ba zai samu damar duba patient ba yau." "Okay, ajiye," ya faɗa yana mai da kansa kan aikin da yake. Hidaya tana ajiyewa ta fice daga ofis ɗin. Sai da ya gama aikin da yake yi sannan ya miƙe ya fice daga ofis ɗin ya nufi ofis ɗin Dr. Shazim. Shiga kawai ya yi ba tare da ya yi knocking ba. Samun shi ya yi zaune kan sofa da ke ofis ɗin dafe da kanshi. Jin alamar an buɗe ƙofa ne ya sa shi ɗago da kanshi yana kallon Dr. Kabir da ya shigo. Ƙarasawa Dr. Kabir ya yi haɗi da neman wurin zama ya zauna kusa da Shazim yana faɗin, "Hi Dude, what's wrong with you? Naga ka sa nurse Hidaya ta kai min files ɗin patient. Lafiya dai ko?" Kallon shi Shazim yayi sannan ya ce, "I'm not feeling better." "Ya salam, me ke damun ka?" Dan nisawa Shazim yayi sannan ya ce, "Wallahi Ammi ce, wai dole sai na tafi Abuja. Dan na kawo mata excuse fushi ma ta yi da ni." Kabir ya ce, "To menene a ciki da har zaka sa ma kanka damuwa irin haka? Shawarar da zan baka a nan kawai ka shirya ka tafi. Hakan kaɗai zai sa Ammi ta huce." "Ba za ka gane ba Kabir, kwata-kwata ba na son zuwa Abujar nan." "To ya za ka yi? Haka nan za ka yi haƙuri ka tafi tunda Ammi ta ce ka tafi." "Yaushe ne ta ce ka tafi?" "Gobe fa." Kabir ya ce, "Allah ya kai mu gobe. Kai kaɗai za ka tafi?" "A'a, har da su Nurais." "Ok, Allah ya kai mu goben, kar ka wani damu." Shazim ya ce, "Amin, na gode." "Ba komai, kar ka damu. Ina ma tunanin tashi zan yi na tafi Abnur dan ban gaya ma Majid ba. Sannan zan koma gida daga can." Kabir ya ce, "Eh, gaskiya ya kamata. Da ƙarfe nawa za ku tafi? Ko dai sai mun yi waya?" "Ina tunanin da safe, don wallahi Ammi ta yi fushi sosai." "To Allah ya kai mu." "Amin," Shazim ya faɗa. Haɗi da tashi ya nufi tebul ɗinsa ya fara haɗa kayan shi yana maidawa cikin briefcase. Yana gama haɗa kayan Kabir ya taso domin yi masa rakiya. Su Hidaya na zaune a reception suka zo suka wuce. Maryam ta ce, "Lafiya na ga dakta ya tashi lokacin tashin shi bai yi ba?" Hidaya ta ce, "Baya jin daɗi ne. Dan ko da na kai mishi files ɗin patient cewa yayi na kai ma Dr. Kabir, ina tunanin ba zai iya zama ba shi yasa zai tafi gida. Allah ya bashi lafiya," Maryam ta faɗa. Da amin, Hidaya ta amsa. Can Maryam ta ce, "Kin san wani tunani na yi?" Hidaya ta ce, "A'a, sai kin faɗa, kawo kunnen ki ki ji." Matsawa Hidaya ta yi kusa da Maryam, magana ta faɗa mata. Sauran nurses ɗin da ke wurin suka ce, "Don muna kusa shine abin har da su raɗa ko Maryam?" Murmushi Maryam ta yi sannan ta ce, "Komai fa na son sirri, wannan magana ce tsakanina da ita." Wata cikin nurses ɗin ce ta ce, "In ta yi wari maji." ‘Yar dariya Maryam ta yi haɗi da cewa, "Ba ma za ta yi ba." Har parking lot Dr. Kabir ya raka shi, sai da Kabir ya ga tafiyar Shazim tukun ya koma cikin hospital ɗin. Ya zo zai shiga ofis ɗin shi ya ji maganar Hidaya tana cewa, "Doctor." Juyowa yayi yana kallon ta sannan ya ce, "Na'am." Dukar da kanta ta yi ganin ya kafe ta da idanu. "Lafiya dai ko Hidaya, kin tsayar da ni kin kuma yi shiru?" Magana ta fara yi ba tare da ta ɗago da kanta ba. "Dama dakta tambayar ka zan yi, me ke damun dakta ne?" Kallon ta kawai Dr. Kabir ke yi sannan ya ce, "Ba ya faɗa miki ba ya jin daɗi ba?" "Eh, haka ne." "To baya jin daɗi ne, gida ma ya tafi." "Ok, amma dan Allah ko zaka bani lambar shi na kira shi na yi mishi ya jiki." Magana take still kanta na ƙasa. Wani kalar kallo Dr. Kabir ya shiga binta da shi, ita kuma jin bai ce komai ba yasa ta ɗago da kanta, tana ɗagowa idanunta suka sauka cikin nashi da ya kafe ta da su. Kusan 5 seconds bai ce komai ba, can ya ɗan nisa sannan ya ce, "Dama baki da lambar shi?" Girgiza mishi kanta ta yi alamar eh. "Ok, shikenan, ina wayarki in saka miki lambar?" Hannu ta sa cikin aljihun rigar uniform ɗinta ta ciro wayar ta miƙa masa. Amsa yayi ya sa mata lambar. Miƙa masa wayar yayi ta sa hannu ta karɓa tana faɗin, "Nagode." Kallon ta kawai yayi ba tare da ya ce mata komai ba har ta juya ta bar wajen bai daina kallon ta ba. Sai da ya ga ta ɓace maganinsa sannan ya murɗe handle ɗin ƙofar ofis ɗin shi ya shiga. Shazim yana barin Eko direct Abnur ya nufa, yana parking ya fito ya nufi main entrance ɗin hospital ɗin ba tare da ya ɗauki briefcase ɗinsa ba. Yana shiga direct office ɗin Dr. Majid ya nufa. Knocking ya yi, daga ciki aka bashi izinin shiga. Kama handle ɗin ƙofar yayi ya tura ya shiga, bakinsa ɗauke da sallama. Zaune Dr. Majid yake yana duba files da ke gaban shi. Amsa mishi sallamar yayi. Wuri Shazim ya samu ya zauna. Hannu ya miƙa ma Dr. Majid suka yi musabaha.
Lafiya kuwa yau na ganka a wannan lokacin? Lafiya lau Majid, magana tafiya Abuja nan ce ta taso. Ammi ta yi fushi, dole sai mun tafi gobe. Majid ya ce to fa kwana nawa za ka yi? Kai dai bari kawai, wai sai na yi sati 2, in ji Ammi. Majid ya ce shi yasa fa tun time ɗin da ka ce ta ce ku tafi na ce maka ka tafi kawai, ni zan kula da komai, amma ka ƙi, yanzu ga irin ta nan. Ta soke kwana 5 ɗin da ta ce. Ba za ka gane ba ne kawai Majid, wallahi ba na son zuwa ko nan da can shi yasa. To ya za ka yi, zumunci ne dole a yi shi. Haka ne, yanzu goben da ƙarfe nawa za ku tafi? Da safe, Shazim ya bashi amsa. Ok, Allah ya kai mu. Da amin ya amsa. Sun ɗan jima suna magana akan magunguna da allurai da za su yi oda, sai da Shazim ya yi sallar la'asar bayan ya ba Majid duk abin da zai bashi, sannan suka yi sallama ya nufi gida. Tsit ya iske falo alamar ba kowa, hakan ya sa shi nufar bedroom ɗin Ammi, nan ma ba kowa. Fita ya yi ya nufi upstairs part ɗin Nures ya shiga, samun shi ya yi a falo zaune kan sofa yana kallo cikin laptop. Ɗagowa Nures ya yi jin an buɗe ƙofa, yana ganin Shazim ya miƙe yana faɗin sannu da dawowa yaya. Da yawa Shazim ya amsa yana cewa ina Ammi? Na ga kamar bata gida kuma ban ga motar ta a parking lot ba. Na ma yi tunanin ko kai ka fita da motar. Tunda ta fita ko breakfast bata yi ba. Na tambaye ta ina za ta, sai cewa ta yi yanzu za ta dawo, amma har yanzu bata dawo ba. Jinjina kai kawai Shazim ya yi ya nufi part ɗinsa. Yana shiga falon shi, wayar shi da ke cikin aljihun wandon shi ya ciro, number Ammi ya shiga kira, tana ringing amma ba a yi picking ba har ta katse. Ya sake kira, sai da yi mata three missed call amma bata ɗauka ba. Fita ya yi ya koma part ɗin Nures, yana shiga ya ce Nures, ina wayarka? Ga ta nan yaya, Nures ya bashi amsa. Kiran number Ammi ya yi, nan shi ma ya shiga kiran wayar amma ba a yi picking ba. Ƙofar falon suka ji an buɗe, Fatima ce ta shigo da waya a hannunta. Yaya na shiga ɗakin Ammi na ji wayarta na ringing. Sai da na duba na ga ashe kai kake kira. Shazim bai ce komai ba ya fice daga part ya koma nashi. Number malam ya yi dialing, picking malam ya yi haɗi da sallama yana faɗin likita bokan Turai. Ina wuni malam, lafiya lau, ya aiki? Alhamdulillah, to masha Allah. Ɗan shiru Shazim ya yi, jin ya yi shiru ya ce lafiya dai ko Shazim? Lafiya lau malam, dama Ammi ce. Sai kuma ya yi shiru. Malam ya ce me ya samu Aisha? Ba komai malam, ta yi min magana ne akan zuwa Abuja. To na ce mata ina da uzuri wurin aiki, to sai bata sake maganar ba tun daga ranar. Nan ya shiga bashi labarin yadda suka yi da Ammi yau, har fushin da ta yi da shi, da kuma dawowa da yayi yanzu bata gida, da kuma kiranta da yake bata ɗauka ba. Ɗan nisawa malam yayi sannan ya ce ka faɗan komai da ya faru, gaskiya ban ji daɗi ba, baka kyauta ba, shi zumunci Allah ne ya ce a yi shi, kuma komai ya faru tsakaninka da su ai kai ne baka kyauta ba. Sosai malam ya yi mishi faɗa da nasiha akan bai kyauta ba, da ya bari har sai da ran Ammi ya ɓaci. A yi haƙuri malam, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Shikenan, Allah ya kyauta gaba. Da amin malam ya amsa. Sannan Shazim ya ce to malam, Ammi tana nan ne? Eh tana nan. Ajiyar zuciya Shazim ya sauke sannan suka yi sallama da malam. Bedroom ɗin shi ya wuce, jefar da wayar shi ya yi kan gado. Kayan jikin shi ya cire, daga shi sai boxer, ya nufi ban ɗaki. Kusan minti 15 ya fito, ƙugun shi ɗaure da tawul. Ash ɗin jallabiya ya saka, wuri ya samu kan sofa ya zauna, laptop ɗin shi ya jawo ya shiga ɗan daddannawa. Ammi bata dawo gidan ba sai da yamma likis ta shigo. Gaishe da ita Fatima da Nures da ke falo zaune suka yi, amsa musu ta yi tana samun wuri ta zauna kan sofa. Hijab ɗinta ta cire ta miƙa ma Fatima tana cewa kai min ɗaki. Da to Fatima ta amsa ta tashi ta kai mata. Tana fitowa Ammi ta ce ina Inna Asabe? Amsa ta ba Ammi da tana ɗakin ta. Okay. Nures ya ce Ammi, wai ina kika je ne? Yaya ya dawo tun ɗazu yana ta neman ki. Fuska a ɗaure ta ce inda ya aike ni can na tafi. Nures ya ce dan Allah Ammi ki yi haƙuri ki daina wannan fushin, goben za mu tafi kamar yadda kika ce. Kar ma ku tafi Ammi ta ce. Magana Nures zai yi ta ɗaga mishi hannu tana ce masa ya isa haka, kar ka takura min daga dawowa na. Jin haka ya sa dole Nures ya kama bakinsa ya yi shiru. Saukowa Shazim yake daga upstairs ya nufo falon. Hango Ammi da yayi yana isowa falon, Ammi ta miƙe ta nufi ɗakinta. Tsayawa yayi cak ganin tana ganin shi ta tashi. Binta yayi har ɗakin, yana shiga ya ganta tsaye bakin dressing mirror. Ta cikin mirror ta hange shi, yi ta yi kamar ma bata san da shigowarsa ba. Ƙarasowa yayi har gaban dressing mirror ɗin yana faɗin ina wuni Ammi. Amsa mishi ta yi da lafiya. Daga nan ta ɗauke kanta ta koma bakin gado ta zauna. Binta yayi har bakin gadon, durƙusawa yayi yana dafa gwiwarta. Haƙuri ya shiga bata, da ƙyar ta haƙura. Ganin ta haƙura ya sa cewa don Allah ki rage satin da kika ce zan yi zuwa kwana 5. Idan har kana son zaman lafiya da ni to kawai ka yi shiru.
Ka yi abin da na ce. Da to kawai ya amsa mata, sannan ya fice daga ɗakin ya koma part ɗin shi domin yin alwala saboda lokacin sallah ya yi. Yana fita ita ma Ammi tashi ta yi ta nufi toilet domin alwala. Yana komawa part ɗin shi alwala kawai ya yi ya fita. Suka wuce masallaci shi da Nures da ke falo yana jiran shi. Yana saukowa suka wuce. Ana gama sallah suka wuce gidan malam. Ba su ba ne suka dawo gidan sai wurin ƙarfe 10 sannan suka dawo. Ko da suka dawo Ammi da Fatima har sun yi bacci. Su ma part ɗinsu suka wuce, kowa ya nemi makwancin shi. Washe gari Iliya ne ke saka trolley ɗin su Fatima a boot ɗin mota da zai kai su airport. Ammi da Fatima da Nures sai Shazim zaune kan sofa a main falo. Ammi na yi musu nasiha sai da ta gama faɗa musu duk abin da za ta faɗa musu sannan suka tashi suka kama hanyar tafiya daga falon. Fatima da Nures har sun fice, Ammi ta tsaida Shazim tana faɗin, "Dan Allah Shazim, kar na ji kar na gani, dan Allah ka yi haƙuri da komi har Allah ya yi muku dawowa." "To Ammi, insha Allah." Fitowa suka yi, Ammi ta raka su har parking lot suka shiga mota tana musu Allah ya tsare hanya. Da amin suka amsa mata, sannan Iliya ya ja motar suka fice daga gidan. Ammi na ɗaga musu hannu sai da ta ga mai gadi ya rufe gate sannan ta juya ta koma ciki. Cike da kewarsu yanzu sai ita kaɗai cikin gidan. Fatan Allah ya kai su lafiya ya dawo da su lafiya. Suna fita daga gidan direct gidan malam suka wuce don su yi mishi bankwana. Sosai malam ya yi musu nasiha da fatan isa lafiya. Suna fita Iliya ya kama hanyar airport, ko da ya kai su sai da ya jira har jirgin su ya tashi sannan ya dawo gida. To mai sauraro, bari mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazim.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade